Ya kamata a ce ana dubawa duk shekara a wannan rana ɗin, ana sakawa waɗanda suke sun fi kowanne jajircewa. Wannan shi zai daɗa ƙarfafawa ragowar gwiwa, ya kuma ƙara musu karsashi a wajen aiki. Kuma ya zamana gwamnatinmu, muna fatan ma ta ware duk rana irin ta yau, ranar ce za a saka wa kowa promotion ɗinsa da yake nema. Ni sunana Sani Rabi Ɗandago, headmaster na Jambulo Special Primary School, kuma shugaban ƙungiyar malaman makaranta reshen ƙaramar hukumar Gwale. A yau 5 ga watan Oktoba rana ce wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware da sunan ranar malamai ta duniya. Hakika wannan rana rana ce mai muhimmanci ga dukkanin malaman makaranta, saboda shi matsayin malami shine wanda ake cewa shi yake gina al'umma. Malami shine yanzu dukkan wani ɗawainiya ta kula da tarbiyya ta yara take hannunsa. Saboda idan aka duba muhimmancinsa, shine za ku ga cewa awoyin da yara yanzu suke yi yawanci tare da malamai, ba sa yi tare da iyayensu. Wasu za ga sun fito makarantun nan tun safe ƙarfe 7:30, ba za su koma gidansu ba sai ƙarfe 2. Suna komawa wanka za su yi, su ci abinci, su kuma tafiya islamiyya sai ƙarfe 6. In sun dawo, wasu ma za ga har karatun makarantun magariba suke zuwa. To duk in ka auna awoyin, za ga sun fi yin su ne tare da malamansu fiye da iyayensu. Wasu ma in suka tafi tun safe sai yamma, wasu ma suna can makarantun kwana. To saboda haka shi sa malami yake da matuƙar muhimmanci a wajen al'umma. Kuma shi ne muke kira ga ita hukuma ta daɗa kulawa da welfare na shi malami, wato ya samu kyakkyawar kulawa yanda zai sauke nauyinsa. Dan a baya ba a san malamai da kama ƙananan sana'o'i ko wasu abubuwa ba, saboda abin da aka san su da shi shine in sun je sun makaranta sun dawo, su zo su sake duba me za su yi gobe, su zama sun kintsa, sun shirya, sun yi lesson plan, sun ajiye, jira suke kawai gari ya waye su tashi ba wata hayaniya. Amma yanzu saboda tsadar rayuwa, za ga malami Allah Allah yake a tashi ya tafi 'yan buge-bugensa. To ya kamata hukuma ta duba, kuma albarkacin irin waɗannan ranaku da ake yi, a ce an ware rana ta malami ko ta malamai, to ya kamata a ce ana samar da wasu abubuwa. Don bara waccan akwai wayanda aka ba kyaututtuka a wayannan ranaku. Akwai lokacin ma da mota sukutun mai girma gwamna ya ɗauka ya ba wa malamin da ya fi kowanne muhimmanci, wanda aka zaɓo wanda suka fi dagewa. To muna fatan tunda malaman nan, musamman na firamare da sakandare, yawancinsu ƙananan hukumomi suna ɗaukan nauyinsu, kuɗaɗen albashinsu. To ya kamata a ce ana dubawa duk shekara a wannan rana ɗin, ana sakawa waɗanda suke sun fi kowanne jajircewa. Wannan shi zai daɗa ƙarfafawa ragowar gwiwa, ya kuma ƙara musu karsashi a wajen aiki. Kuma ya zamana gwamnatinmu, muna fatan ma ta ware duk rana irin ta yau, ranar ce za a saka wa kowa promotion ɗinsa da yake nema. Eh, nakan yi, saboda asali ma ni na fi sha'awar koyarwar ne, amma karatuna ma karatun jarida na karanta. Saboda haka ina yin wasu abubuwa gaskiya, saboda yanzu rayuwar ba za ta riƙu ba in ba ka wani abu. Abin da nake alfahari da shi a koyarwa, gaskiya ina jin daɗin koyarwa saboda na koya wani, shi ma yanzu ya zo yana koya wani. Duk sanda na koyar nakan ji daɗin abubuwan da nake yi. Kuma za ka ga Cewa yanda gaskiya a yanzu dai ni yanda nake jin daɗin koyarwa, bana jin daɗin komai kamar koyarwa, saboda yanda muke warware matsaltsalu ma na cikin gida a makarantu. Wani yaron da kallonsa za ka gano yana da matsala, ƙarshe in ka kira iyayensa ka ji akwai matsala a gidan, kuma ka warware a samu a zauna lafiya. Akwai iyayen ma da yanzu yanda suke ba wa malamai gaskiya, to za ka sha mamaki. Don akwai kyasa-kyasai da muka samu irin wannan matsalolin da ake samu na fyaɗe. To akwai sai da muka yi shekara 4 ni a makaranta ta, ba a makaranta abin ya faru ba, a waje ne ganowa muka yi, amma ƙarshe shi ciyaman na ƙaramar hukuma ya ce mu bi kes ɗin nan, sai da muka bi shi shekara 4 muna bi, kuma sai da muka tabbatar an hukunta mutumin nan da ya yi wa yarinyar nan. Haka kwanan nan mun samu wani kes shi ma irin ba da kuɗi, yara su zo da kuɗi da yawa. Shi yasa a makarantunmu muka kafa cewa babu wa yaron da zai zo mana da sama da ₦50 ba mu tuhume shi ba, saboda mu ji ina ya samu kuɗin nan. To a irin wayannan muke gano wasu matsalolin da irin abubuwa da suke faruwa a al'umma.